Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, tare da ni Zainab Ibrahim. Rushewar gine-gine a 'yan shekarun nan a tarayyar Najeriya wani al'amari ne mai matuƙar tayar da hankali, la'akari da cewa wasu daga cikin gine-ginen da ke rushewa tsoffi ne, yayin da wasunsu rashin inganci ne, wasu kuwa ba sa samun kulawar da ta dace ne, sannan wasunsu iftila'i kan yi sanadiyar rugujewarsu a bazata. A yau dai shirin Rayuwata ya leƙa jihar Filato da ke arewacin Najeriya, inda a baya-bayan nan kimanin yara 22 ne suka mutu tare da jikkatar wasu 132 biyo bayan riftawar wani ginin makaranta mai hawa biyu a birnin Jos da ke jihar. Faruwar lamarin dai ya jefa iyayen yara cikin halin ha'ula'i, musamman waɗanda suka rasa 'ya'yansu. To domin jin yadda batun nan yake da kuma hanyoyin da ake bi don kiyaye sake faruwarsa, shirin Rayuwata ya tattauna da Mr. Amos Danks, mahaifin da 'yarsa ta samu raunuka a yayin wannan iftila'in, da kuma lauya mai fafutukar kare haƙƙin yara, Barista Rhoda Istifanus Sadus. Amma kafin nan, shirin zai fara da rahoton wakilinmu daga Jos, Tasi'u Zakari.
Rayuwata.
Masu fafutukar kare 'yancin ɗan adam da masana shari'a da kuma iyayen yara na ci gaba da nuna damuwarsu game da irin asarar rayuka da jigata ɗalibai da rusowar ginin makarantar St. Academic da ke Jos ta janyo. Barista Lawal Ishaq mai fashin baki ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Tunda doka ta ba da sharaɗin cewa kafin ka yi gini sai ka bi matakai-matakai, shine a tabbatar ka sai filin ne ya dace a yi ginin da aka ke so kai a gurin. Na biyu kuma ka kai taswiran ginin ka wurin hukumar tantance gidaje da muhalli na jiha JMDB don su tabbatar da cewa taswiran da ka kai musu nan ya dace da abin da ake so a gurin nan. JMDB su dinka kai samamai na musamman suna ganin irin inda ake gine-gine, idan sun je sun samu ana gini su ce ina mai ginin, to ina amincewa da aka baka na taswirar da aka baka. A duba a gani shin ginin da ake yi irin wanda yake cikin taswirar ne ko kuma an canja. Domin wasu sukan yi taswira daban su kai a buga musu stamp a ba su amincewa, su zo kuma su gina abin da suke so su yi daban don samun biyan bukatunsu.
Hakanan wasu iyayen yara sun koka.
Sunana Ahmad Barhaje. A yi gini irin ruɓa-ruɓan gini, ɗalibai na ciki ya rushe. Duk wani mutum da zai kafa makaranta ya tuna fa 'ya'yan jama'a za a ɗauko a sa a ciki. To kaga irin wannan da ya faru, gida ya ruguje, ɗa ne wannan wanda aka haifa mai ƙoƙarin tasowa, ba mu san matsayin da Ubangiji zai bashi ba nan gaba, a ce kuma ya shiga wannan matsayi.
Masu gina makaranta in za su gina makaranta su duba ku samu kwararru masu gini wanda za su zauna su yi musu gini masu kyau domin rayukan mutane. Mu da mun danka musu 'ya'yanmu, mun danka musu amana ne, su ne iyayensu a can. So mun bar musu domin su kula mana da 'ya'ya, domin in za ka yi gini kar ka bi wai don kuɗi, ka nima inda za ka gina da kyau.
Na yi iya ƙoƙarina domin jin ta bakin mai makarantar, amma ya ci tura, inda wasu iyaye ke zargin cewa sun ƙi kasancewa ne a makarantar domin tsoron hukuncin hukuma.
RFI.
An gaishe da Tasi'u Zakari da rahoton nan. Yanzu lokaci ne da za mu je ga tattaunawarsa da Mr. Amos Danks, mahaifin da 'yarsa ta samu raunuka a yayin wannan iftila'in.
Kamar ita daughter na ma mun kai wajen awa 3 kafin aka same ta a ƙarƙashin kasa. Fat har ma muna ganin kamar ma an gama kawai. Sai dai da katafila ya zo yana dan gabje wuri, yana gabje wuri, gabje wuri, ita sai ta yi uhu kasa can sai aka ta inda muka samu kanmu kenan har Allah ya taimaka aka ciro ta da kyar aka zo da ita nan. Fada ganganta ma akwai mace, akwai wanda ya mace a ganganta, jini duk jikinta, muna ga kamar ita ta ji ciwo, sai shi mamacin da ya ya yi ikonsa kawai ka cire ta.
Allah ya yi ikon Me godiyanka ga
Allah? Ya godiya ga Allah kawai yadda ya har ya cire ta har muna ganin ta haka. Tunda tana kwance da gawa har ita ta fita.
Wani ciwo ta ji?
To, ciwon da take da shi dai hannu ne yanzu wanda bai sami sauran gefen hannun kamar yatsu ba su amsa ba har yanzu. Amma dai muna ga kamar da sauƙi, sai kuma dan ciwon ƙirji da take complain da kuma dan bayanta. Zaman cikin wannan ramin da dadewa don hawa, hawa biyu ne kuma suna hawa na tsakiya. Kasa yayi ciki, sama ya rushe, sai ya rufe su gaba.
Yanzu a taƙaice wani kira za ka yi ga masu gina makarantu don su rinka gina makarantu masu inganci, ganin gashi yana halaka mutane, ana rasa rayuka da jikata?
Inda aka gina makarantar nan loto ne wanda bai kamata a ce ko gidan kwanciya ma gina wurin, balle a ce yara da yawa wanda sun kai misali kila 1000. So mu kira ga su shine su bi doka yadda JMDB take bayarwa, a je a duba site mai kyau, sannan kuma a recommending irin ginin da za a yi a wurin. Sannan kuma har ila yau gwamnati in dokan da ta bayar na registration na site su yi, domin wannan abin da sanin gwamnati ne da bai faru ba. Sai wannan kaga kenan sun bi gefe ne suka yi wannan abu, don ya kawo mana la'ani sosai. To ba mu ji daɗi ba, amma kuma roƙonmu shine kawai su ji kira da gwamnati ke yi, su yi gini mai kyau, domin rai in ya tafi ya tafi kenan, za mu ƙara samu ba.
To masu saurare, kun saurari waɗannan mawaƙa ne daga ƙasar Sudan. Da fatan kun nishaɗantu. Lokaci ya yi da za ku saurari zantawar shirin Rayuwata da lauya kuma mai fafutukar kare haƙƙin yara, Barista Rhoda Istifanus Sadus.
Muna daɗa ganin cewa gidaje suna rushewa. Yawancin gida suna rushewa ba kaɗai a jihar Plateau ba, a Najeriya ma gaba ɗaya waɗansu jihohi. Sannan idan ya faru, mata ne da yara suke shan wahala. Me yasa hakan nan? Saboda me? Mata ne da yara sun fi zama a gida. Ban ce baya shafan maza ba, amma sau da yawa mata suka fi samun rauni ko kuma su suke rasa ransu da kuma yara. Alal misali, kamar wannan da ya faru, kaga ya faru ne a makaranta lokacin da yara suna nan a cikin azuzuwansu suna rubuta jarabawansu. To kaga yara da yawa an rasa rayukan da yawa, kuma waɗansu suna nan a gidan jinya. So haka ɗin mata ne sun fi shan wahala.
Idan aka samu mutum ya gina makaranta ba ingantacciya ba ko gina gida da ya janyo irin wannan, wani irin hukunci ya kamata a masa a ƙarƙashin doka?
Hukuncin shine gasan ganganci kenan. Kuma shi gini dama an san cewa idan ba yi shi ingantacciya ba, an bi ka'idan gini ba, dama rushewa zai yi. Musamman ma idan damina ta zo ta kawo kamar irin war haka inda ake ruwa akai akai. Idan ka lura kuma zaka ga cewa mutane da yawa suna amfani ne da kayan gini wanda ba ingantacciya ba ne. Kamar wannan gini da ya faɗi na wannan makarantar, sanda nake kallon bidiyo sai na lura wanda ya kamata da ce tun da gidan sama ne a ce an samu ayon wanda suna nan kamar ko 20 mm ko sama da haka. Amma ka lura zaka ga cewa yawancin wannan iron rod din zaka gan su cewa 12 mm ne, waɗansu kuma 8 mm. So kaga wannan bai kamata haka ba. Wato rod da ya kamata za a gina kamar ɗan gidaje, ƙaramin gida da shi ko shaguna, shine za a ɗauka ana gina gidan sama da shi, ba zai saya ba. Hukuncin shine ai ya kamata mutum ya je kurkuku idan an sami kotu ta yanke mishi hukunci, ta yanka mishi hukuncin da ya kai kamar shekara 20 a bisa ga doka.
Me saƙonki ga gwamnati akan wannan batu na gina gidaje?
Gwamnati ma hannunta ma tana ciki, because sake da ake yi ta hannun gwamnati su ma da yake ba a dubawa, shi yasa wa'innan abubuwan suna faruwa, kuma sun dinga faruwa in dai ba a hukunta wani har an kai shi gidan gyara hali ba, to ina jin ba zai daina ba. Na san cewa kayan gini suna da tsada, amma ba za ka je ka gina abin da zai zo ya hallaka rayukan mutane. Kuma hakki yana wurin gwamnati su tabbatar cewa duk mutane sun bi doka na gini. Na gode.
Tattaunawar Tasi'u Zakari da lauya mai fafutukar kare haƙƙin yara, wato Barista Rhoda Istifanus Sadus.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare, muna dakon ra'ayoyinku game da yadda rushewar gine-gine ya zama ruwan dare a tarayyar Najeriya. Waɗanne hanyoyi ya kamata a bi wajen daƙile hakan? Wani jan hankali ko kira kuke da shi a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Jos, Tasi'u Zakari, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.